Ni ban san waɗanda suka yi korafin nan ba, kuma to ni a nawa zan ce bata kamata da mun shanya kayan a waje da har wasu za su gani su sani ko yana da datti ko ba shi da datti ba. Ta kamata da a cikin gida mun gyara zaman lafiya. Abin da ya kamata a wannan lokaci, a wannan gaba, shi malamai da mu fastoci ta kamata mu fita mu ci gaba da nuna wa duniya da cewa mutanen nan ba musulmai ba ne, kuma mu baranta kanmu da su, mu fita da babbar murya mu gaya musu gurin da ta kamata su tsaya da cewar su fa ba musulmai ba ne kuma ba kirista ba ne. Duk da cewa rabansu da sallah ya daɗe, amma kuma in za su yi wannan ta'azar suna yin ikirari da Allahu Akbar, suna salati suna yi. Wannan abun ba a san wa da waye ne abin zai addaba ba in America suka ce tabbas za su yi wannan. Su ba sa duba waye ne ya je masallaci, waye ne bai je ba, ba sa tunanin waye ainihin musulmi, waye ba musulmi ba. Don haka America ta ga kamar irin duka waɗannan ƙungiyoyi domin su tashi kiristoci ne suka fito. Sunana Reverend Father Emmanuel Sarki, kuma ni ɗan Tudun Wada ne a lungun Karefa, majami'ar Katolika ne ta nan Kano. Ko da kaji America ta yi responding tana son ta sa takunkumi, shine yawanci shine in na tsaya na ce abun bai faru ba zan iya yin ƙarya, in na ce yana faruwa nan ma zan iya yin ƙarya, domin shi wannan abu ne wanda sai a wurin da ake ko a wuraren da abin ya faru su suke da tabbaci. Domin kamar yadda za a ce yau an kashe ma mama ko an kashe ma baba, yanzu in aka ce ai ba a yi sai kaga kaman ƙarya ne, ko waɗanda kullum ake fatattaka su. Amma abin da ya sa zan ce ko aka halata da musulunci a ganin Amerika da cewa musulmai ne suke kashe Kirista, yawancin ƙungiyoyin nan suna fita da sunan jihadi, kuma duk yawancin abin da suke yi su yi kawai da sunan su mutane waɗanda suka bijirewa Allah, sai ka ji kuma suna yin abin suna cewa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Duk da cewa rabansu da sallah ya daɗe, amma kuma in za su yi wannan ta'azar suna yin ikirari da Allahu Akbar, suna salati suna yi. To kaga a idan duniya take gani, su ba sa duba waye ne ya je masallaci, waye ne bai je ba, ba sa tunanin waye ainihin musulmi, waye ba musulmi ba. In dai suka ji kalmar nan ta larabci kuma ta fita shine sai su ga kamar haka. Sai kuma wani zubin za ka gani kamar yadda na ce, duk da cewa bai ɓata gari a kowanne addini, to amma sabili da waɗannan sun jinkanta kansu da sunan jihadi, don haka Amerika ta ga kamar irin duka waɗannan ƙungiyoyi domin su tashi musu kiristoci ne suka fito. Abin da zan
Kamar yadda ka faɗa, ku kun gamsu cewa su sun ma daɗe rabansu da sallah. Wannan ba za a iya cewa in aka ce musulmai ne kai tsaye suke yi ba a yi wa musulmai adalci ba.
Eh, tabbas in an ce musulmai ne ko musulmai ne suke yi ba a yi adalci ba, sai dai ka sani wannan abu ne wanda in an ce duk wanda ya furta kalmar la ilaha illallahu shi musulmi ne, to kaga su dai yanzu ba za ka ce su kirista ba ne, domin za su dage da cewa ai su sun furta kalmar su kuma musulmi ne. In na ce da su ba musulmai ba, su ma za su iya jin haushi na su ce a gidan a wanda ka san na sa su ko su menene. Dole su ansa sunan musulmi. Dole abin da ya kamata a wannan lokaci, a wannan gaba, shi malamai da mu fastoci ta kamata mu fita mu ci gaba da nuna wa duniya da cewa mutanen nan ba musulmai ba ne, kuma mu baranta kanmu da su, mu fita da babbar murya mu gaya musu gurin da suka kamata su tsaya da cewar su fa ba musulmai ba ne kuma ba kirista ba ne. Duka kowa ya ɗinka ta'addanci, duk wanda yake ta'addanci a nuna mai da cewa shi ba kirista ba ne, shi ba musulmai ba ne. Domin har in za a yarda da cewa duk wanda ya furta kalmar la ilaha illallah ya zama musulmi, to tabbas ba yadda za a yi a cire wannan notion daga cikin rawa da cewa to kaga in na ce da musulmai ne, gaskiya na yi rashin adalci. Dole yanayin da suka fito sai malam sun fita sun hau kan sun nuna wa duniya gaskiya da cewa su ma ba 'yan uwansu ba ne, kuma suna buri suna goyon baya in Amerika 'yan ta'adda za su yaƙa, amma ba musulmai ba.
Matakin da ake ganin Amurka za ta ɗauka, yawan aka ce Amurka ta shigo Najeriya za ta yi irin wannan mataki, ba fa batu ne na bambance musulmi da kirista ba, zai iya zama kan mai uwa da wabi. Hasali haka ka iya jefa mu cikin wani rikici ko wani rudani wanda ba yake sabo. Ko fasto ya nazarci haka kamar yadda wasu ke bayyana wannan ra'ayoyi a kafafen sada zumunta?
Sosai na nazarta haka, don haka kullum ake addu'ar Allah ya kawo zaman lafiya, domin ita rahin zaman lafiya kamar ashana ce wacce ka kunna a cikin jeji, ka san ina ka kunna ta amma baka san ina za ta ba, don haka ba a yi fatanta. Kaga tun farko sai ice yana ƙarami ake tankwasa shi, in ya girma wahalar tankwasawa yake. Misali yanzu shine wannan abun ba a san wa da waye ne abin zai addaba ba in Amerika suka ce tabbas za su yi wannan. Sai dai kuma maganar gaskiya, an ce wani zubin in mun tsaya muna cewa zai addabi wani, zai addabi wani, su waɗanda suke fama da irin wannan halin, to su muna rufe su, domin su suna gani da cewa ko me suka yi suna da gidan da in ma za a ci musu zarafi akwai masu kare, ba za a bar su su wulaƙanta ba. Dole sai mu mun fito da su an wulaƙanta su a idon duniya, daga nan za mu samu nasara.
Akwai mabiya addinin Musulunci da suke zargin cewa mabiya addinin Kiristanci a wasu ɓangarorin na ƙasar nan suna yi musu irin wannan kisan. Hasali ma ana ganin abubuwan da suke faruwa a wasu ɓangaren na Plateau da Kaduna haka da makamantansu.
Tabbas akwai su wanda za a ce ai ko ina ana kisa. To amma abin da nake gaya ma, shi mugu ko a ina yake sunan shi mugu, sa ne ko musulmi ne, sai mun yadda da wannan da cewa mugu mugu ne ko ina ne. Daga cikin Kiristan a fidda mugayen, a wulaƙanta su, a hukunta su, daga da mu a musu duk abin da ta kamata. Amma yanzu ba zai yiwu ba wanda ya je Filato ya kashe wani, ya je Filato ya kashe wani, sai ya dawo Kano, sai ɗan Filato ya gan shi a Kano yana son ya ɗau fansas, nan sai ɗan Kano su ce ya za a yi ku bari dan ya kashe arni, wai har ma ku bari a kama shi. To kaga in ana yin haka kullum Musa ba zai kare ba. Haka kuma Kirista wanda ya zo Kano ko ya tsare hanya ya kashe wani, shikenan aka zo za a kama shi, ya Kirista ce wai dan ya kashe musulmi kar a kama shi. To har abada kisa ba zai kare a doron duniya ba. Dole ko naka ne ko ɗanka ne, ka bari a wulaƙanta shi, a hukunta shi a yadda kowa zai gani. Shine gaskiya za mu ci ƙarshen wannan maganar gaskiya.
Waɗanda suka wannan ƙorafi suna tare da ku ne ko kuma a'a?
A ni ban san waɗanda suka yi korafin nan ba, kuma gaskiya ba zan ci kamar yadda na ga ma in na ce wai korafin su ba daidai ba ne, suna da hujjar su. In na ce daidai ne, suna da hujjar su. To ni a nawa zan ce bata kamata da mun shanya kayan mu a waje da har wasu za su gani su sani ko yana da datti ko ba shi da datti ba. Ya kamata da a cikin gida mun gyara zaman lafiya. Abin da zan iya cewa kenan.